Ɗan mace, littafi na 23. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ɗan Mace, littafi na 23. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda a hankali ta furta, "Kai haƙuri, insha Allah I will never do it again." Bai yi magana bai buɗe mota ya fita. Ta goge hawayenta ta buɗe ta fita ita ma. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A cikin harabar apartment ɗin ta tarar da shi a tsaye. She did not think saboda ita ya tsaya. Za ta wuce shi ya ce, "Come here." Ta dakata a hankali tana kallon ƙasa yana tsare gida ya ce, "Even if Annie asks you, don't tell her anything. Idan ta yi magana zan faɗa mata da kaina." Ta girgiza kai a hankali ya ce, "Maganar Mommy take kowa ya nema?" Ta gyaɗa masa kai ya ce, "From this day on, I don't want you to remember it again. Maganar bakiya da daraja, babu wanda zai aure ki, shi ma haka bana so. Kin san gaibu ne da zaki nuna wa Allah zato, zaki munana ma Allah zato?" Ta girgiza kai a hankali ya ce, "Don't say it again. Kin ji ko?" Ta ce, "To, insha Allah I won't." Ya yi shiru yana kallonta a hankali kamar ma mara lafiya ya ce, "An marin da na yi miki shi ma ki haƙuri, kin ji ko? Raina ne ya ɓaci ganin ina yi miki magana kina neman mayar da ni abun wasan ki." Ta girgiza kai a hankali ta ce, "It was my fault. Da na ji abin da ka ce tun farko, da na ji abin da ka ce tun farko, da hakan ma bai faru ba." Ya yi shiru yana kallon ta, haka nan ya ji wani irin tausayinta yana sake bijiro mishi a cikin zuciyarsa. A hankali ya ce, "Ok, shiga gida to, ina zuwa." Har ma ta fara tafiya ta tsaya. Ya kalle ta bai yi magana ba. Ta dawo a hankali har inda yake tsaye ta ce, "Where are you going then?" Ya yi ajiyan zuciya ya ce, "I have nowhere to go. Zan rufe mota ne." Ta jinjina kai ta wuce a hankali kamar ma kazar da kwai ya fashewa a cikin ciki. Tana zuwa bakin entrance ɗin ta tsaya har ya je ya rufe motar ya dawo bata shiga ciki ba. Ya kalle ta da mamaki kafin nan ya ce magana. Kamun nan ma ya yi magana ta danna doorbell. Barira ta buɗe musu ƙofa tana bin su da kallo. Suka wuce ciki, Nusra tana sunkuyar da kai ƙasa. Nuras kan ma kai tsaye ya wuce zai shiga bedroom. Anni ta kira shi. Ya tsaya inda yake ta ce, "Daga ina kuke?" Ya ce, "Mun je wani guri ne." Yana faɗa ya wuce don wani haushin abun da ya faru ɗazun ma da ya sake turnuƙe masa rai a lokacin. Ta kalli Nusra da ke tsaye tana kame kame ta ce, Sai ki wuce aiki bani guri." Sumsum ta bar wajen. Babu wanda ya sake ce musu komai. Da safe lokacin suna zaune a dining dukkaninsu, Anni ta kalli yadda suke harɗe suke ta har haɗa rai. Ta kalli Loli ta ga ita ma tun bayan gaisuwa bata sake magana ba. Duka a cikin su gara Nusra ma ita ce kaɗai ma ta riga ta san damuwarta bai shafi abin da ya faru a daren ba. But ita ma kanta kana kallonta zaka san tana da damuwa. Shi kuwa gogon, his face alone was enough to express his feeling. Ta yi shiru bata cewa kowa komai cikinsu komai har ma suka gama bata yi magana ba. Suna niyyar tashi ta ce, Ku dakata. I want to talk to you all." Suka kalle ta a tare. She did not care what they were looking at. Ta juya kawai ta kalli gefen da Loli take ta ce, "Zan fara da ki Hauwa kafin na dawo kanku." Suka kalli juna da mamaki, me suka aikata su kuma? Annie where began to say, "Before I say anything, let me start by reminding you wani abu da kuke ƙoƙarin mantawa. Ita duniya da kuke ganin ta fa ba komai ba ne face makaranta. Sannan rayuwa da muke dukkanin mu tamkar ɗalibai ne waɗanda Ubangiji ya halicce mu domin mu bauta masa. Idan mun yi aiki na gari ko saɓanin haka, za mu karɓi sakamako aikinmu a nan gaba. Hakanan babu wani bil'adama da zai ce muku tun da ya zo duniya a cikin jin daɗi yake, because every human being experiences his own difficulties. Kowa da irin nashi, maybe ma nawa ya fi naka ko naka ya fi nawa, but most of them time we forget that komai da yake faruwa is based on one thing, that is ƙaddara. Kasancewar ƙaddara yana daga cikin rukunan imani guda shida, wanda duk bai yi imani da su ba ko kuma ya yi musu a kansu, Ubangiji Subhanahu wata'ala ba zai karɓi ayyukansa ba, ƙanana ko manya. Belief in ƙadar rukuni ne mai girma through which man is me ma za a ce dole ne, mai kyau ne ko mara kyau, dole ne mutum ya karɓa a cikin rayuwarsa, dole sai ya amsa da zai yadda da su a kowane yanayi, a kowane yadda suka zo.
Kamar yadda Ubangiji yake cewa, "We have created everything with a destiny." Al-Qamar verse 49. Sannan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sake cewa, "He is the one who created and proportioning, and he is the one who invented things and then guiding them." Al'ala verses 2. Ubangiji Subhanahu wata'ala added that he created everything, kuma ya ƙaddara shi ƙaddarawa. Ya ƙaddara shi ƙaddarawa. Ayoyi da suka tabbatar da wannan rukuni sun fi ma a ƙirga su. Sannan a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma wuri daban-daban ya tabbatar da wannan rukuni mai girma. Misali, a cikin hadisai, hadisin da mala'ika Jibril ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi game da imani, sai ya ce, "Belief is that you believe in Allah and his angels, his books, his messengers, the last day and the acceptance of qadar khairihi wa sharrihi." Sai mala'ika Jibril ya ce, "Sadaka." Imam Muslim. The implication of qadar shine ilimi, ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, which existing from eternity and things that were written by Allah in details before he created the heavens and the earth. There is no rest and tranquility for a servant a wannan rayuwar ta duniya until he believe in ƙaddarar Allah. Ma'ana, ya sakankance cewa whatever Allah has created is existence and what he does not want to happen, it will never happen. Ba zai taɓa faruwa ba in har Allah bai ƙaddara shi zai faru ba. Haka kuma lallai al'umma da za ta taru gaba gaba, haka kuma al'umma da za ta taru gabaki ɗaya domin ta cutar da bawa da wani abu, they will never be able to do anything except abin da Allah ya rubuta zai same shi. Haka nan da za su haɗu domin masu amfanar da shi, komin adadin yawansu, ba za su iya ba face abin da Allah ya rubuta a kan shi zai faru. Ina fatan kun fahimci abin da nake nufi a nan ko? Jikinsu duka yayi sanyi. Anni ta ce, "Talk, I don't mean kada ma ku nuna fushi akan abin da aka yi muku ba daidai ba, because Allah has given us the right. Idan an yi mana muka ji ba za mu iya ba, ba za mu iya haƙuri ba mu rama, but be careful not to overdo it and never forget that Allah subhanahu wa ta'ala said out everything in the book of fate long before he created us. But me ya ce a ƙarshe? Cewa ya yi da za mu yi haƙuri akan laifuka da aka yi mana, da ya fi mana alkhairi sama da mu ce za mu ɗauki fansa da kanmu. Yana daga cikin abubuwa 20 da ke taimakon ɗan adam akan haƙuri da cutarwar mutane daga shika-shikan musulunci, daga Sheikh, a'a, shika-shikan musulunci kuma daga Sheikh Ismail Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam Ibn Taymiyya kenan, yake cewa bawa ya halarto da zunubansa a zuciyarsa, yana mai jin cewa lallai Allah bai ɗora su a kan shi ba sai da zunubansa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, kuma babu abin da yake samun ku na musiba face da sababin abin da hannayenku suka aikata, kuma yana yafewa da yawa, wato shura. Thus, if a servant feels that everything that he has earning and na rashin jin daɗi is due to his sin, then he is absorbed in repentance and forgiveness from these things da suka zama sababin ɗora mutane a kan shi. Ya bar kuma aibanta su da zargin su da cin mutuncin su. Kuma idan ma kaga yana kutsawa cikin mutuncin mutane idan suka cutar da shi and not go back to self blame da neman gafara, to ka sani lallai musibarsa musiba ce ta haƙiƙa. If he repents and apologize, sannan ya ce abin da ya same ni saboda zunubaina ne, to musibarsa ta zama ni'ima a haƙƙinsa. Aliyu ɗan Abi Talib radiyallahu anhu ya faɗi wata magana wacce take cikin maganganu masu tsada cewa kada bawa ya fatan wani idan ba Ubangijinsa ba, and let not him the fear of something if not of his own sin, wato zunubinsa. Kuma an ruwaito daga gare shi da kuma waninsa cewa bala'i does not come down except da zunubi.
Kuma ma ba a ɗauke shi sai da tuba. To duk abin da zai faru dole ne yana da dalili, kuma musamman ma na musiba sai an aikata zunubi, sannan kuma baya daina, baya tafiya sai an tuba. Na biyu, mutum ya sani cewa lallai babu wanda zai ɗau fansa da kanshi face Allah ya gadar masa da ƙasƙancin da zai ji shi a cikin ranshi. Idan kuma ya afuwa, sai Allah ya ɗaukaka shi. Wannan kuma yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah bai yi ƙari ga wani bawa kan afuwar da ya yi ba face ɗaukaka. Wannan kuma saboda ɗaukakar da ake samu idan aka yi afuwa shi ya fi tsayuwa a gare shi, kuma shi ne ya fi amfani fiye da ɗaukakar da ake samu idan aka ɗauki fansa, saboda ƙarshen izza ce ta zahiri, amma kuma tana gadar da ƙasƙanci a baɗini. Yayin da shi kuma yin afuwa a ƙasƙanci ne a baɗini, sai dai kuma fa yakan gadar da izza a baɗini da kuma zahiri. Na uku, bawa ya san cewa if his life were depend on seeking revenge, his time is wasted and zuciyarsa za ta rarrabu. Bawa ya san cewa idan rayuwarsa ta kasance a mai ɗaukar fansa ne, haƙiƙa rayuwarsa tana zama ba ta da amfani. Kuma zuciyarsa za ta zama mai tunani. Sannan matsalolinsa da ba zai iya riskar su ba sai su wuce masa. La'alla wannan ya fi girman muni a wurinsa fiye da musibar da ta shafe shi daga ɓangarensu. But if he forgive, his heart and his body sai su tafi zuwa ga matsalolinsa waɗanda sun fi muhimmanci a gare shi fiye ma da ɗaukar fansa da ya sa a gaban shi. Na huɗu, bawa ya ji cewa a cikin zuciyarsa patience is half of faith. Don haka ba zai bayar da sashin imaninsa wajen taimakon kanshi ba. If he forgive, he shall keep his faith free from any defect. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da kariya ga waɗanda suka yi imani. Na biyar, wannan zaluncin da aka yi masa, whether it be the cause of remission of his sins or the exaltation of rank. If he take revenge and does not apologize, ba za ta kasance mai kankare masa zunubi ba, haka ba za ta ɗaga darajarsa ba. Na shida, lallai idan ya yi afuwa ga wanda yake husuma da shi, then the soul of those whom he was contended will feel that the Na shida, lallai idan ya yi afuwa ga wanda yake husuma da shi, then the soul of those whom he has contended will feel that the burden is over him and he has made a profit against him. Ba zai gushe ba har sai ya dinga ganin kansa a ƙasa da shi wanda yi wa laifin ɗin. Wannan ya ishi afuwa falala da ɗaukaka. Fatan Allah ya sa mu dace. A jin zuciya kowanne su ya shiga sauƙewa kamar waɗanda suka ci kuka saboda a wani mugun abu kuma suka ƙoshi da kukan. Anni ta ce, "Well, I know that." Wannan ya ishi duk mai hankali a cikin mu yi wa kanshi hisabi kafin ranar da za mu ga amfanin shi ya zo. Tana faɗan hakan ta juya kan Nuras ta ce, "You, yallaɓai, I am back to you." Ya ɗago idanun sai kalle ta ce, "Ni kuma Anni, me na yi?" Ta ce, "This is what I am going to tell you right now." Ya sunkuyar da kansa ƙasa. Anni ta ce, "What really happened yesterday was so strange and embarrassing. An kayi matuƙar bani mamaki." Ya yi saurin sake ɗagowa ta ce, "Ƙwarai kuwa, duk abin da ya faru a baya ka san ya faru ne ko kuwa labari ka ji?" Ya yi shiru bai yi magana ba. Ta ce, "Da kai fa nake, ka bani amsa." Uncle ya ce, "You are the one who give me the story." Ta ce, "Shin an taɓa arresting mutum for a crime he did not do?" Ya ce, "No." Ta ce, "Ka san matsayin Maimunatu a gurin mahaifiyarka or you don't know?" A sanye ya ce, "I know, Annie." Ta ce, "Was her fault in what your father has done to both of you?" Ya yi saurin ɗagowa zai yi magana, ta ɗaga masa hannu, "Whatever you do, ba zan fasa faɗin mahaifinka ba. Oh, you or him are not enough to change Allah's plan. Ko ka isa ka yanke shi daga jikinka ne? Tambayar ka nake, ko ka isa ka yanke shi daga jikinka? Duk abin da ya faru, it was because of misunderstanding, but I made sure that since his parents had confirming that you are where his Son. Saboda haka duk jimawar da za a yi zai fahimci haka, ko ma na ce ya ma fahimta zuwa yanzu. So kama mai da hankalinka jikinka, idan ma ba haka ba za mu sa kafar wando ɗaya da kai. Har ma ta gama bai sake koda tare ba, sai da ma ta yi shiru a hankali ya ce, "I'm so sorry, Anni, insha Allah it won't be happen." Ta ce, "It is better." Nusra da ke wasa da middle finger ɗinta Anni ta kalla ta ce, "Ke kam daughter, ba ma sai na maimaita miki ba. Ina fatan kin ji magana ta ta farko. Allah ya sa dai zaki kiyaye ki amfani da ita. And hoping we all forget the past and forgive our parents and relatives. Insha Allah in the future we will reap the benefit." Suka ce, "May Allah Subhanahu wa ta'ala say so." Ta amsa, "Amin." Babbar magana. Kai. 2 days later, wato bayan kwana 2, Hajiya ce ta kalli Rafiq da ke zaune saman armchair tana ɓata rai. Maimuna ta shigo ta gansu a falon Hajiya, ba su da niyyar ma fitowa. Ta kalli Hajiya, ta kalle shi, ta ce, "Wai Hajiya, ba tafiya za mu yi ba?" Hajiya ta ce, "Wallahi kin ganni nan sai bin shi nake kamar ma wani yaro, ya tsaya ma sai nokewa yake. Idan ma ba za ka je ba ne ma ka fito ka faɗa min." Ya ɗago yana ɓata rai ya ce, "Hajiya, ni dai da ma kun yi tafiyar ku, zan je daga baya." Haɗe rai ta ce, "Ka san Allah?" Ya ɗaga kai yana kallon ta, ta ce, "Da kai fa nake." Ya ce, "Na san Hajiya." Ta sake daure fuska ta ce, "To yau dai ban ga abin da zai hana ka baka wuce ma mun tafi ba." Zai mata musu ta ce, "You know I hate wannan musun ko?" Ya girgiza kai ta ce, "Wuce maza kafin raina ya ɓaci." Ya yi shiru ya kasa magana. Hajiya ta ce, "Wallahi azim sai ka wuce mun je, ko ma za su yanka naman jikinka su canye ne ɗanye." Karkar ya fara yi a ce abin da ya faru baya ma shi baya ma son a taso da abin da ya wuce. To ko sabo za a sake a yau, ko sabo za a sake a yau sai mun tafi, idan ma ya so kada ma ka dawo da rai. Tana faɗa hakan ta ce, "Mintuna 5 na baka ka fito ka same ni a mota, idan ba haka ba ka sa raina ya ɓaci, ko ka san ma menene zai faru." Tana faɗa haka kawai ta yi wucewanta. Maimunatu ta biyo ta tana mita. Babbar magana. Hajiya na fita ya tashi ya biyo su duka, duk da yadda ma gabansa ke faɗuwa, but he wants to get angry over him because ya yi a baya bai ji daɗi ba. Securities ɗinsa suna ganin fitowarsa suka taso za su yi escorting nasu, ya dakatar da su. Daga shi sai Clark sai direba ɗinsa suka shiga ɗaya daga cikin mota ƙirar da Kia Soul. Da Kia Soul. Da ganin motar zaka san kuɗi ce take magana a wannan gurin, don motar nan kan iya haɗuwa ta haɗu. Ina ganin irin wannan ba a gani sai a irin Francisco America. Hajiya da Maimunatu were in a white color Land Cruiser Prado GSL wagon. Motar su ne akan gado, akan gaba fa ba kan gado ba, na shiga uku. Sannan ma wacce yake ciki. Since they had come out daga mansion, his fear had multiple and he felt like ya koma ma, but ba shi da yadda zai yi ne, dole ne ma ya bi umarnin mahaifiyarsa idan yana son zaman lafiyar rayuwarsa. Karfe 11 daidai sharp suka shiga area Albert Street, a daidai apartment ɗinsu suka yi parking. Clark ya fito zai buɗe masa mota, ya dakatar da shi. Ya lumshe idanunsa yana jin fargaba mai tsanani tana sake taso mishi. Hajiya kama da Maimunatu were began to reach the entrance of the house. A bakin door suka tsaya, Maimunatu danna doorbell. Kamar kullum yau ma da Barira ta fara arba ta kalle su kaɗan, but she wanted to recognize her face. Maimunatu tana kallon ta suka gaisa, fuskar ta a saki ta ce, "Hope they are here." Ta amsa mata ta ba su hanya. Hajiya dai was all dumbfounded, sai bin apartment ɗin take da wani kallo tana faɗin masha Allah a zuciyarta. Har suka samu guri suka zazzauna sama armchairs bata daina kalle-kalle ba. To nasu mansion ne, amma tsarin apartment ɗin sosai ya burge ta, ko ina sai fidda sihirtaccen kamshi yake. Barira ta sake yi musu barka da zuwa and greeted Hajiya again. Sannan ta wuce kicin ta kawo musu snacks da drinks. Bayan ta ajiye musu ta wuce bedroom ɗin Anni tana ba su excuse za ta je ta kira ta. A zaune ta tarar da Anni saman prayer mat tana karatun Alkur'ani mai girma, da alama ma bata jima da idar da sallah ba. Salatul duh walaha kenan ko? Tok it was 11 na safiya ta yi sallama ta shigo. Sai da mata jira Anni ta kai aya ita ma lokacin ta ɗaga idanuwanta tana kallon Barira because she knew there was a reason ta ganta ma ta shigo mata room a wannan lokaci. Barira ta ce, "Anni, akwai baƙi a falon." Fuskar Anni da mamaki ta ce, "Baƙi? Baƙi?
Baki san su ba? Ta girgiza kai ta ce, "Gaskiya Anni, ban san su ba, but na so dai na shaida fuskar ɗaya." Ta yi squeezing face ta ce, "Okay, ki ce musu ina zuwa." Barira ta juya ta fita. Addu'a ta yi sannan ta rufe Alkur'ani ta kamo hanyar fitowa daga ƙofarta da tunanin su waye ne ma a irin wannan lokaci za su ziyarce su. Tana fitowa idanuwanta suka sauka kan Maimunatu, ta saki fuska ta ƙaraso tana faɗin, "Wai ku Barira take cewa baƙi?" Maimunatu ta yi murmushi ta ce, "Dole ai ta kira mu da baƙi tunda dai ba sanin mu ta yi ba." Anin ta ce, "Haka ne." Ta ratso cikin falo tana musu barka da zuwa har ta shigo tsakiyar chairs ɗin sannan ta ga Hajiya once again. She surprised ta ce, "Tare ma da Hajiya dama kuke?" She nodded her head and smiling. Anni ta tsuguna ta gaida Hajiya and then ta koma saman armchair ta zauna tana amsa gaisuwar Maimunatu cikin sakin fuska. Hajiya tana kallon ta da mamaki sakin fuskar da suka tarar har ma suka taba yar hira yaushe gamo kafin Hajiya ta yi ƙarfin hali ta ce, "Ina Hauwa'u take ne?" Anni ta miƙe ta ce, "Bari ma na duba ta a bedroom." Hajiya ta gyaɗa kai ta ce, "To, babu damuwa." Anni passing by Loli's room. Ita ma ɗin daidai lokacin tana saman prayer mat tana sallah. Annin ta nemi guri ta zauna har ma ta idar. Loli ta kalli ‘yar uwarta bayan ta idar tana sakin fuska ta ce, "Adda." Anni look it up at her face with no praise ta ce, "Get up, Hajiya ta zo ganin ku." Ta ɓata fuskanta. She was looking for more information. Anni ta ce, "I mean Hajiyar su Maimunatu mana." Ta zaro ido tana dafe ƙirji ta ce, "Ni kuma Hajiya take nema, Adda Maryam?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Just find me in the parlor." Tana faɗa kawai ta yi wucewa ta tabbata dafe da ƙirji without ma ta bata damar yin ƙorafi. Da ido Loli ta raka Anni har sanda ma ta fita daga bedroom ɗin. A hankali wasu hawaye da bata san ma yaushe ne ma suka taho ba suka gangaro mata. Ita dai Allah ya sani da ‘yar uwarta za ta ƙyale ta, wallahi da babu abin da zai sa ta sake haɗa idanuwa da su. To amma ta san idan mata nuna ba za ta je ba, fada za ta sa ta a gaba ta dinga yi mata. Ta sa hannuwa ta share hawayen gabanta, sai wani tsananta faɗuwa gabanta yake. Cikin ƙarfin hali ta tattara ɗan kuzarin da ya rage mata, ta tattaro shi ta haɗa shi guri ɗaya ta fito tana bin bango cike da tsoro da fargabar abin da zai je ya dawo. Ani ta ji motsin fitowarta ta ɗaga kai ta kalli yadda take tafiya a tsorace har ta ƙaraso bata daina kallon ta ba. She sat down with her head bowing sai da ma Annin ta taɓa ta sannan ta ɗago kanta ta kalle ta. Alama ta yi mata ta gaida Hajiya. She keep her eyes half open and then in a movement of weakness ta furta, "Good morning, Hajiya." Hajiya da ke kallon ta ce, "Masha Allah daughter, har yanzu kina nan kamar yadda ma na san ki." Ta sake sun koyar da kanta ƙasa, some tears da ke makale suka fara running a fuskarta. Hajiya ta ce, "Fatan mun same ku lafiya, ya bayan rabuwa?" Ta karasa magana cike da jimami. But Loli could not answer, sai Anni ce ta amsa, "Alhamdulillah." Falon ya ɗauki shiru na tsawon lokaci ba tare da wani yayi magana ba again. Hajiya ta yi ƙarfin hali da wani irin murya ta fara magana. "Praise is to Allah in all abubuwan da suke faruwa a kowane yanayin rayuwa. Circumstances. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ne ga Ubangiji mai kowa kuma mai komai. Tsira da aminci su ƙara kuma tabbata ga fiyayyen halitta, farin jakada babba ɗan Abdullahi. Tok ranar yau ta kasance ta daban a gurinmu baki ɗaya. Ya kamata mu yi godiya ga Allah Subhanahu wata'ala who intends to reunited us after a long time and da muka kasance a rabe, babu ma wanda ma ya san inda ɗan uwansa yake. And then for now I still think that none of us think that we are alive or that we will be reunited. Wannan duk cikin hukuncin Ubangiji ne, abun duk da ya kaddara shine yake kasancewa." Ani ta ce, "Haka ne, Hajiya." Hajiya tana kallon Loli ta kira ta, "Hawa'u." Loli face to respond sai sake sun koyar da kai kawai ta yi. Hajiya ta ce, "Tabbas mun kasance masu laifi a gare ku. A ce tsawon wannan lokaci ba mu nemi inda ma kuke zaune ba. Tun da kun kasance masu laifi ne a gare su kuma ba wakilai kuka turo ba, na yi tsammanin za ku turo 'yan kanana ƙananan nan ne su bebi su zo su fara sallama suna ba da haƙuri. Sai na kalli ma da kanku kuka zo. Tun da dai Allah ya kaddara da kanku kuka zo, shikenan ai. Insha Allah za mu yi bakin ƙoƙarin mu gani sun yi haƙuri. Amma wannan mai shegen taurin kan ɗin nan ba zai haƙuri ba ga dukkanin alamu.
Da Allah ma ya kaddara ma baya gidan ma. Duka duka nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu a nan littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Masu lissafi ko kuma masu ƙorafi akan labarin nan kan na Turanci ne ko na Hausa ne, ni ma ban sani ba. Amma dai na san labarin na Hausa ne. Ita kusan sha'anin wanda kowa da yanayin yadda ya karatu. In mutum ya riga da ya kalli ba zai, akwai wanda a rayuwarsa ba zai taɓa iya magana uku bai kawo Turanci guda ɗaya ciki ba. Kuma haka ne rayuwarsa take. Ballantana ma kuma labarin nan fa dole ne sai an sa Turanci, tunda Turawa a Turai suke, kuma Turanci suke, kuma kowa wanda yake ko dan kawai wannan ina magana fa da wanda suke nan a nan kenan, ba wanda yaren su babu Turanci ba. Duk wanda yake zuwa ya je ya zauna, ka je ka zauna a ƙasan Yarbawa ma Yarbanci kake, dole ka ce ka iya. Ka je ka zauna a ƙasan Ibo dole sai ka iya. Ibo ne dai zai zo ƙasan Hausa, Hausa zai dinga yi kasuwanci da wawa da sauransu. To haka ne za ka je Bature ne ka dinga masa Hausa? Haba don Allah, kuma da kanku ku gane, ni ma da ban iya ba haka nake ta kwaɓowa domin na san a haka suke yi. Kun zo kuma kuna ta ba ma kanku wahala, ba labarin Turanci ba ne, labarin Hausa ne. Hausa Novel ne ba English Novel ba. Fatan kin ji amsar ki, kuma ba wai na faɗi haka don ɓata miki rai ba ne ko in ɓata muku rai masu ƙorafi. Kawai yanayin labari ne, don in ya zo a haka a haka zai zo, ba yadda aka iya.